Tun ranar Laraba alƙali ya bada belin Jamilu, amma har yau an kasa samun cika sharuɗan wannan belin. Me yasa? Alƙali yana buƙatar wani limami wanda ake kira Imam Suleiman, limamin Gwallaga, wanda zai je ya tsaya wa Jamilu sannan ya fito. Amma kuma limamin nan ya ce ba da sa hannunsa ba, ba zai je ya sa hannu Jamilu ya fito ba. Gwara a bar Jamilu a gidan ɗan Kande saboda ya koyi darasi. A saboda haka sai yaran Jamilu suka fito suna neman taimakon Prof Sani Rijiyar Lemu, wai dan Allah ya fito ya sa baki, limamin nan na masallacin Gwallaga ya je ya sa hannu Jamilu ya fito. Kai, wannan rashin kunya da yawa take. Wai Prof Rijiyar Lemu wanda Jamilu ya yi kaca-kaca, ya ci mutuncinsa, ya ce shi bai ma ɗauke shi a malami ba, har ma ya kira shi da Prof Alade mai shan lemu. La ilaha illallah. Kai, amma gaskiya waɗannan mutane gaskiya ba ku da ta ido. To muna masu miƙa buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Farfesa Rijiyar Lemu. Kada ka kuskura ka sa baki a yau belin Jamilu. Domin wallahi tallahi Jamilu yana fitowa kai ne mutum na farko da zai fara ciwo mutunci. In baka manta ba, mai gidansa shi ma da aka kulle shi, su uban daba da suka je suka sa hannu suka tsaya masa, gwamnan Bauchi ya sa aka sake shi, yana fitowa kansa ya fara dira. Ya ce uban wa ya sa su, shi bai sa su ba, shi bai neman taimakon uban kowa sai taimakon Allah. Saboda haka, Prof Rijiyar Lemu, ka kuka da kanka, kada ka kuskura mutanen nan su yaudare ka, ka je ka yo belin Jamilu. Domin yana fitowa zai ce shi ai baya neman taimakon uban kowa. Ƙarshen ta kai zai fara ciwo mutunci. Zaman Jamilu a gidan ɗan Kande ba ƙaramin sauƙi bane da zaman lafiya ga al'umma. Domin da yanzu yana nan yana zage-zage, yana zagin mutane da sunan tafsiri. Gwara a bar Jamilu ya ɗanɗana ta ya koyi darasi yadda ya kamata. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka idan ka manta cin mutuncin da Jamilu ya maka, to saurara ka ji.
Kai ma idan ka mutu za mu ce wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa malami. Haka za mu faɗa kanka. Yawa. Allah ya rasuwa mu wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa Shekul Islam a Najeriya. Yadda ka faɗa wa Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ka ce wani mai wa'azi ya rasu, kai ma haka idan ka mutu za mu ce wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa malami a Najeriya, wanda yake mai da duk malaman Najeriya babu wanda ya kai shi, ya rasu, Allah ya masa rahama. Daga nan mu wuce, saboda baka haife mu ba. Yawa, kuma abin da ka faɗa akan wasu malamai a zamanin haka za mu faɗa akan ka. Muna faɗan wannan ne don ka gyara kafin ka mutu. Yawa, kafin ka mutu. Amma idan ba haka ba, wallahi duk abin da za ku faɗa, duk zagin da za ku yi, ku je ku yi. Yawa, ina da abubuwa da yawa, barin gaya muku, ku kama kanku kawai. Yawa, ka san an yi lokacin da Kano yanda ka san kaman ije Federal Locus in dawo haka take a wajena. Na san cikin Kano fiye da yadda kuke tsammani. Ku yi shiru kawai da bakin ku. Yawa, akwai abubuwan da nake da su na kundi wanda in na fasa su wallahi dai ɓaci. Ku yi shiru kawai. Yadda na gaya muku, ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru kawai. Yawa, mummunar hasadar da take da wutan bala'in da take tashi a cikin zuciyar wasu, duk muna sane da wannan. Yawa, abinda nake faɗa shine lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Ni ba wawa bane, wawa kuma baya wautar da hankalin kaina. Yawa, shine saboda haka kowane malami warai warai tarai muke kallon sa. Yawa, in ka ji na faɗi magana, ka yi shiru kawai. In na sake ɗaya, akwai 12 a baya. Yawa, ka yi shiru kawai da bakinka.
To ka dai ji abin da Jamilu ya faɗa ko? Ya ce in har ya saki magana ɗaya, to akwai 12 a bayanta wanda bai faɗa ba. Ya ce akwai sirrukan ku da ya sani wanda in kuka kuskure ya fara tona su to rai zai ɓaci. So yanzu shawara ta rage gare ka, Farfesa Rijiyar Lemu. In za ka je ka fito da Jamilu, je ka fito da shi. Amma fa ka shirya. Yawwa, ka shirya. Dan kanka zai fara dira. Yawwa, kanka zai fara dira. Abubuwan nan guda 12 da suka rage bai faɗa mana ba, zai fito ya faɗa mana, mu kuma muna gefe muna saurare muna kora shayi.